أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya dawo da mu wannan sati don ci gaba da majalisinmu mai albarka insha Allahu ta'ala, wanda muke magana akan hanyoyin samun rayuwa mai albarka a wannan kafa ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara gudunmuwa, ya ƙara jagoranci, ya ƙara muwafaka cikin al'amura baki ɗaya da kuma gudanarwa. Muna roƙon Allah ya mana jagoranci. Abinda za mu yi magana a kai a yau shine bisa lura da hali da yanayi da mutane suke ciki, ya kamata mu gane cewa a irin wannan lokaci daga cikin hanyoyin da ya kamata mutum ya bi don samun rabauta a rayuwarsa, to shine ya ɗauki hanyar roƙon Allah subhanahu wa ta'ala don samun mafita a cikin al'amura baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma, ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ud'uni, ma'ana ku roƙe ni, ku kiraye ni, ku gaya min damuwowinku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce astajib lakum, zan amsa muku. Ma'ana kenan duk wanda yake da buƙata, yake da damuwa, ana masa marhaban lale, ya zo ya faɗi damuwarsa a gaban Allah, ya zo ya gaya wa Allah abin da yake ciki na damuwa, ya ɗaga hannu, ya zaɓi lokacin da ya dace, ya yi addu'o'i, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa masa. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zan amsa muku. Idan ya zama wanda ya fi kowa tsiya da taɓewa ya roƙi Allah kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa, ashe kenan don mutum yana aikata wasu kuskure a rayuwa, wannan ba zai sa ya zama, ba zai zamanto daga cikin masu roƙon Allah ba. Iblis alaihi la'inullah ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, anzirni ila yawmi yubasun, qala innaka minal munzarin. Yace a jinkirta masa zuwa wani lokaci ainihin wato na ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kana cikin wanda aka saurarawa, mana an baka wannan dama amsa maka. Don haka kenan ud'uni astajib lakum, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku roƙe ni zan ainihin wato amsa muku. Bayan Allah ya kamata mu sani ya ku musulmai, lalle ainihin wato shi addu'a wani igiya ne wanda yake tsakanin bawa da ainihin wato tsakanin ubangijinsa. Wata sila ce, wata hanya ce da bawa yake tafiya ya isa zuwa ga Ubangiji ya gabatar da damuwarsa, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala return, Allah subhanahu wa ta'ala zai biya masa buƙata na wannan abin da ainihin wato yake nema. Don haka wallahi ya kamata mu sani, wala yasduqul abdu fi du'a illa idza sadaqa ma Allah. Sannan bawa baya zamanto mai gaskiya cikin addu'arsa sai ya zama yana gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana ya yarda cewa Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa masa, kuma yana kyautatawa wajen yin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala yake so don Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa masa. Domin da yawa daga cikin mutane ba sa ɗaga hannu su roki Allah, ba sa neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar addu'a sai lokacin da suka shiga cikin damuwa, sai lokacin da suka shiga cikin matsala. Alhali kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana son muryar da dama ta saba da ibada, ta saba da yawan addu'a, Wanda idan ran da ta shiga damuwa ta yi ta ɗaga hannu ta yi addu'a, Allah sai gane ai wannan ita ce muryar nan wanda dama ana yawan jinta wajen yin ibada, ana yawan jinta wajen karatun Alkur'ani, ana yawan jinta wajen zikiri, wajen ambaton Allah, ayyuka na alkhairi, ana ainihin wato yawan jin wannan murya. To idan murya ta zama da wannan tsari, to insha Allah ta'ala radda ta shiga damuwa, idan ta daga hannu ta roki Allah, Allah subhanahu ta'ala zai karɓa mata. Wa in kana cewa ko bata yi hakan ba ma ta roka za a karɓa mata, amma dai wancan ya fi sanya saurin a karɓa kuma ainihin wato a biya buƙata. Game da waɗanda ba sa yin addu'a sai sun shiga damuwa, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu misali a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Allah ya ce fa idza rakibu fil fulki, su wayannan mushrikai kafarai waɗanda ba sa bautatawa Allah, idza rakibu fil fulki, lokacin da suka hau kan kwale-kwale, suka hau jirgin ruwa suna tafiya, wato igiyar ruwa yana kaɗawa kamar yadda ya zo a wata ayan, sai kaga a wannan lokaci da'ullaha mukhlisina lahu dina, suna roƙon Allah, suna kiran Allah, mukhlisina lahu din, suna tsarkake Allah subhanahu ta'ala cikin addini. To haka zaka ga wasu mutane yau ba sa koma zuwa ga Allah, ba sa tuna Allah sai lokacin da suka shiga damuwa. Kai akwai waɗanda ma saboda matsalarsu sun shiga damuwar ma ba sa ganewa su koma zuwa ga Allah su roki Allah, Allah subhanahu ta'ala ya fitar da su daga cikin wannan damuwa. A'a, sai ka gama suna komawa cikin barna da aikata abin da Allah subhanahu ta'ala ainihin wato baya so. Zaka ga irin wannan suke aikatawa. Zaka ga wa'annan irin mutane zaka same su ranar da azamat nasu, bukatunsu yayi yawa, sannan ba su da mafaka, sai nan suka suna koma zuwa ga Allah. Ranar da ainihin wato abubuwa ya dame su, abubuwa ya zo musu yawa, zaka ga a wannan rana suna komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, wanda kuma ba haka ya kamata ba. Ya kamata ya zama dama ba mai yawan neman kusanci ne zuwa ga Allah, to ran da ya shiga damuwa sai roki Allah, Allah subhanahu wataala zai karɓa masa. Mun karanta cewa wata rana Annabi Sulaiman alaihi salam ya fita yastasqiya bin nas, ma'ana zai tafi tare da mutane, za a yi roƙo ainihin wato na neman ruwa, musamman irin wannan lokaci da ya zama ruwa ya tsaya, ba ruwan sama, mutane suna da buƙatan noma, suna da buƙatan su noma abin da ainihin wato za su ci. To irin wannan hali suna cikin wannan damuwa. Ya taɓa faruwa a tarihi, Annabi Suleiman a zamanin sai fita da mutane, famarra fi tariqi bi namla, yana kan hanya yana tafiya sai gamu da ainihin wato wata tururuwa. Kun san shi Annabi Sulaiman, Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa ya sanar da shi mantiqat tayr, ainihin wato maganan tsuntsaye da abubuwa masu yawa. Mun san lokacin da ya fito da ainihin wato mawakib nashi na jama'a zai tafi zuwa garan gadi, hatta atau ala wadin naml, har lokacin da suka zo ainihin wato wannan kwari inda ainihin wato tururuwa suke, wata tururuwa suke take gaya ma sauran tururuwa cewa ku shiga cikin gidajenku, ku ɓuya, ku yi kaza. Mun san dai kissan, har ya ji ainihin wato maganan wannan tururuwa. To Annabi Suleiman ya fita zai tafi neman shayarwa, a shayar da mutane ruwa, sai haɗu da wata ainihin wato abin nan namla, tururuwa. Wa idha hiya qad inqalabat ala dhahriha, sai ga wannan tururuwan ta kwanta ainihin wato a gadon bayanta. Wa rafa'at yadayha ila al-haqq al-qayyum, ta daga ainihin wato hannayenta ila al-hayy al-qayyum, zuwa ga al-hayy wanda yake rayayye, Allah subhanahu wa ta'ala al-qayyum wanda ya tsayu da kansa, wani wanda yake tsayuwa ma jinginu ainihin wato zuwa gare shi. Min akhbarin namla anna Allah, a nan abin da ainihin wato zai ba mu labari yanda wannan turuwa ta kwanta ta daga hannayenta sama zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kafafunta. Tambayan mu a nan, man akhbara namlata anna Allah khalaqaha, wa ya ba ma wannan namla, wannan tururuwa labari cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ya halicce ta, kuma ya nuna cewa wa ya ba ta labari cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana sama, har ya zama ta juya ta ɗaga hannayenta ainihin wato zuwa ga sama tana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala. Man akhbara namlata anna alladhi yuhyi wa yumit wa yad'u wa yadur wa yanfa wa yushafi wa yu'afi huwa Allah. Wa ya ba ma wannan tururuwa labarin cewa wanda yake rayawa, wanda yake kashewa, wanda yake iya saukar da cutarwa, wanda yake iya saukar da amfani, wanda yake ba da waraka daga rashin lafiya, wanda yake ba da ainihin wato komai da komai, Wa ya gaya ma wannan tururuwa cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi yake wannan aiki? To wannan ya kamata mu gane. Malamai suna cewa abin da wannan tururuwan take faɗa da Annabi Suleiman ya same ta a wannan lokaci alaihi salam, tana cewa ya hayyu ya qayyum aghisna bi rahmatik, ya hayyu ya qayyum aghisna bi rahmatik. Ma'ana ya alhayyu, wanda yake rayayye, wanda rayuwarsa bata da farko kuma ainihin wato bata da ƙarshe, bata da ƙarshe. Alqayyum, wanda ya tsayu da kansa, waninsa ma ya dogara ainihin wato da shi. Aghisna, wannan shine addu'an, ka shayar da mu bi rahmatika, da ainihin wato rahamarka, ka shayar da mu ruwa da rahamarka. Ma'ana tururuwa ta koma tana roƙon Allah subhanahu ta'ala, ta kwanta ta juya tana kallon sama, tana roƙon Allah, Allah ya kawo ruwa da rahamarsa. Saboda me? Ta san cewa wannan Allah subhanahu ta'ala yake, kuma ta san ta dalilin wannan ruwan za ta samu arzikin rayuwa, ta dalilin ainihin wato wannan ruwan za ta samu komai da take buƙata, rayuwar ta zama mai kyau, rayuwar ta zama wanda ya kamata. Fa baka Sulaiman wa qala liqaumi, Annabi Sulaiman ya fashe da kuka a wannan gurin. Fa wa qala liqaumi, sannan ya ce wa ai wa qala liqaumi, ya ce wa mutanansa, udu faqad sakaitum bi du'a'i ghairikum, ma'ana ku koma, ai an rigaya ma an shayar da ku ainihin wato ruwa bi du'a'i ghairikum, ainihin wato da addu'an waninku, ma'ana da addu'an wannan annamla din. Ashe hatta wa'annan ƙwari da irin wa'annan dabbobi suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya biya musu ainihin wato buƙatunsu. To mu ma ya kamata mu zama muna da irin wannan tsari, muna komawa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙon Allah, Allah zai kawo mana mafita mu samu arzikin rayuwa. Malamai suna ruwaito wata hikaya cewa Annabi Isa alaihi salam wata rana, Annabi Isa alaihi salam, Annabi Isa ibn Maryam, to Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam wata rana marra bi baqaratin wa hiya fil wilada, ya zo ya wuce ainihin wato wata albaqara. Albaqara ita ce ainihin wato saniya, ya zo ya wuce ta fil wilada, mana tana kwance za ta aihu. Wa qad itada ibnaha fi batniha, yaron yana motsi a cikinta, ma'ana amma bai fito ba. Fa akhadhat al-baqaratu tanzuru ila sama wa tatlubu al-auna min Allah, sai ga wannan ainihin wato saniyar ta daga kai zuwa ga sama tana neman agaji da gudunmawar Allah subhanahu wa ta'ala. Ta yi wannan hali, fa an ɗaka Allahu alladhi an ɗaka kulla shay, sai ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya magana a bakin wannan saniya, ma'ana tana magana, Allah da ya sa komai yayi magana, sai ga wannan saniya ainihin wato tana magana a wannan lokaci, ma'ana an ɗaka kulla shay. Wa ja'alaha Allahu da'iyatan mutakallimatun taqul, sai ga tana addu'a tana cewa ya hayyu ya qayyum yassir alayya, ya hayyu, ya wanda kake rayayye, ya qayyum, ya wanda ka tsaye da kanka kuma wani ma ya dogara da kai, ma'ana yassir alayya, Allah ka sauƙaƙe min, ma'ana ka sauƙaƙe min wannan ainihin wato hali da nake cikin aihuwa. Anan ne sun maƙala ya Isa ya ruhullah, sai ta ce ya Isa, ita saniyan, ya Isa ya ruhullah, ya rai daga cikin rayukan da Allah ya halitta, as'aluka an tad'u Allah an yashala alayya, ina roƙonka ka roƙa min Allah, Allah ya sauƙaƙe min halin nan nake ciki. Fa baka Isa wada Allah fasahala Allahu alaiha. Anan Annabi Isa ya fashe da kuka ya roƙi Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe mata. Wani zai ce saniya ta yi magana, wanda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abakarun tatakallam, saniya ta yi magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ni na yi imani da haka, Sayyidina Abubakar ma ya yi imani da haka, ma'ana saniya ta yi magana. Don haka kaga anan su ma dabbobin suna neman agaji a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma abin da ya shafi ainihin wato addu'a, ya kamata mu gane cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kamar yadda aka samu a cikin as-sunan da Imamu Hakim a cikin al-Mustadrak, ainihin da sanadi wanda yake ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa addu'a'u huwal ibada, addu'a'u huwal ibada, ma'ana addu'a shine fa bauta, wato addu'a kaman ka ce shine ma bautan gaba ɗaya. Don haka yan uwa mu zama ainihin wato abin nan masu yawan addu'a, masu yawan neman kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa wani yake cewa wa yawma tara al-abda kathiru du'a, ran da kaga bawan Allah Ya zama mai yawan addu'a, fa'lam annahu abidun wa qaribun min Allah. To wallahi ka gane cewa wannan bawa bawan Allah ne, sannan kuma gane cewa yana kusa da Allah subhanahu wataala. Kana neman kusanci zuwa ga Allah, kina neman kusanci zuwa ga Allah, to mu zama masu yawan addu'a, mu zama masu yawan addu'a, saboda addu'an nan ma ibada ce. Wa bi khilafi alladhi la yad'u kathiran tajiduhu mub'adan anillah. Sannan wanda kuma baya addu'a, baya roƙon Allah, to zaka ga yayi nesa da Allah, ma'ana yana nesa da Allah saboda bai roƙon Allah biyan buƙatan ainihin wato buƙatunsa. Sannan za mu ga masoyinmu, manzonmu, mai karantar da mu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a yaƙin Badar ya ɗaga hannu yana roƙon Allah: "Allahumma in tahlik hadhihi al-isaba lam tu'bad ala wajhi al-ard." Ya Allah, in ka halaka wa'annan 'yan jama'a da na zo da su, ba za a bautata maka ainihin wato a bayan ƙasa ba. Manzo Allah yana ta addu'a, kuma ya san Allah zai taimake shi, amma yana ta addu'a har sai da ainihin wato burdarsa, ma'ana rida'insa, ya faɗi ainihin wato a ƙasa. Saidina Abubakar radiyallahu ta'ala an ya ɗauka ya mayar masa ainihin wato da ita, na ce: "Kafaka munashadata rabbik", ma'ana ya ishe ka ma haka magiya ga Allah, Allah ya amsa maka ya Rasulallah. To idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a filin yaƙi ma ya ɗaga hannu yana roƙon Allah don neman rabauta, to me zai samu ma ba za mu zama masu wannan siffa ba? Mai zai sa ba za mu zama masu yawan roƙon Allah don neman mafita ainihin wato a cikin al'amuranmu gaba ɗaya ba, don samun albarkar rayuwa, don samun rayuwa wanda take mai daɗi, wanda za mu samu muwafaka ainihin wato a cikinta? Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa kamar yadda ya zo a cikin Suratul Baqara: "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Wanda zai tunanin to addu'an ya za ta kasance? Allah subhanahu wa ta'ala sai ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya mana cewa wa idza sa'alaka ibadi anni, mana idan bayinka, idan bayina, in ji Allah, suka tambaye ka ya Rasulallah game da ainihin wato Allah, ce maka Allah muke roƙo, ina Allah? Allah ce ka ce musu fa inni qarib, ina kusa da su, mana ina kusa, inni qaribun, ainihin wato bi ilmi, ina tare da su da ilimi na a ko'ina, sannan kuma ina jin abin da ainihin wato suke gabatarwa. Allah ya ce inni qarib. Idza qalu laka aina Allah, hal huwa qaribun am aw ba'id? Sai maka aina Allah yake ne, yana nesa ne ko yana kusa? Idza sa'alaka al-ibadu an qudrati rabbik wa an sama'i rabbik wa an ilmi rabbik, idan mutane suka tambaye ka game da ƙuduran Ubangijinka, da ji na Ubangijinka, da ilimin Ubangijinka, faqul fa inni qarib, ka gaya musu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yana kusa, yana kusa, kuma yana jin abin da duk ake. Shi yasa ce faqul inni qarib. Sannan bayan haka ujibu da'awata da'i idza da'an, don haka falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Don haka ujibu da'awata da'i, ina amsa addu'an mai addu'a, idza da'ani, idan ainihin wato ya roƙe ni, falyastajibu li, don haka su amsa min, su amsa kirana, su amsa min, su yi biyayya kan abin da na ɗaura musu, wal yu'minu bi, sannan su yi imani da ni, la'allahum yarshuduna, lalle tabbas za su zama ainihin wato shiryayyu a cikin ainihin wato al'amuransu. A wasu an ba da wani labari wanda wasu mutane a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi game da sababin nuzulin wannan aya, cewa sahabbai sun ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qalu, suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Arabbuna qaribun fanunajihi am ba'idin fanunadihi?" Cewa Ubangijinmu yana kusa ne, fanunajihi, mu yi gani da shi, am ba'idun, ko yana nesa ne, fanunadi, mu ɗaga murya ainihin wato mu kira shi. Fanazalatil aya, sai wannan aya ta sauka: "Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ma'ana sai aka saukar da wannan aya. Shi yasa ma ya kamata mu san wannan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa kamar yadda ya zo a hadisi, lan yahlika ma'a du'a'i ahadun, ma'ana babu wani wanda zai halaka in yana tare da addu'a. Ma'ana duk lokacin da zaka zama kana da ainihin wato addu'a, ba za ka halaka ba. Kaifa tahlik wa du'a ma'ak? Ya za ma ka halaka addu'a yana tare da kai?
Kana roƙon Allah, ya za ka halaka? Mana wannan ba zai kasance ba. Kaifa tamut wa du'a ma'ak? Ta ya za ka zama matacce bayan kana raye, alhali addu'a tana tare da kai? Yan uwa, mu zama masu yawan addu'a, mu zama masu roƙon Allah da irin dama da Allah ya ba mu, ko da kalmar Larabci, ko da kalmar Hausa, ko da yaren da duka ainihin wato muke ji, mu zama masu roƙon Allah subhanahu wataala. Kaifa tukhdha fi dunya wa du'a ma'ak? Ya za ka wulaƙanta a duniya, ya za ka ɗaiɗaice a duniya bayan addu'a yana ainihin wato tare da kai? Ma'ana haka ba zai kasance ba. In kaga haka ya kasance, to ɗan adam shi ya zama ainihin wato ya wulaƙanta kansa. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa lan yahlika ma'a du'a'i ahadun. Wannan hadisi Imamu Ibn Hibban ya fitar da shi, Imamu Hakim ma ya fitar da shi, Imamu Suyuti abin nan ya kawo shi a cikin, Imamu Munawi ya kawo shi a cikin Faidul Qadir, ainihin wato sharhin wancan littafi na Imam As-Suyuti, ya kawo shi a cikin littafin. Don haka ya kamata mu kalli wannan da kyau. Ba wanda zai halaka matukan ainihin wato yana tare da addu'a. An ambata cewa Ibrahim alaihi salam, Allah ya kamanta Annabi Ibrahim alaihi salam da cewa shi awwahun munibun, mai yawan komawa ne zuwa ga Allah, munibun, sannan mai yawan ainihin wato tuba ne zuwa ga Allah. Wannan kaga addu'a ce, mai komawa zuwa ga Allah da addu'a, mai tuba zuwa ga Allah da addu'a ta hanyar neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ahlut tafsir lahum ikhtilaf fi kalimati awwa. Duk da cewa malaman tafsiri sun yi saɓani game da kalmar nan ta awwahu. Qala ba'duhum kana yaqulu awwahu min dhunubi, ma'ana Allah ka gafarta min daga zunubaina, awwahu min khataya, ka gafarta min daga kurakurai, awwa min ma'asi, ya Allah ka gafarta min daga sabona, awwa min taksiri, ya Allah ka gafarta min da abin da na yi ainihin wato na taksir. Wa ba'duhum qala, wasu malaman kun sun ce abin da ake nufi awwahun munib kana kathirud du'a wa kathirul mas'ala wa kathirul ilha, ma'ana mutum ne mai yawan addu'a, mai yawan roƙon Allah, wa kathirul mas'ala, mai yawan nema a wajen Allah subhanahu wataala, wa kathirul ilha, sannan mai yawan naciya ne wajen roƙon Allah subhanahu wataala. Don haka ‘yan uwa, fa'alihu fi du'a'i, ku matsa ku dage wajen addu'a. Fa inna Allah mahma akthara al-insan fi du'a fa innahu yuhibbu dhalik. Bal ma Allah subhanahu wataala koya za ka yawaita ka matsa ka dage da yawan addu'a, Allah subhanahu wataala yana son haka. Shi yasa ma ainihin wato wani mai hikima yake cewa Allahu yagdabu in tarakta su'alahu wa tara ibnu adama hina yus'alu yagdabu. Cewa Allahu yagdabu in tarakta su'alahu, Allah subhanahu wataala yakan yi fushi da bawa in tarakta su'alahu, matukan bawan ya daina roƙon Allah subhanahu wataala, Allah subhanahu wataala yana fushi da su. Wa tara ibnu adam, amma zaka ga ɗan adam hina yus'alu yaghdabu, lokacin da za a roƙe shi a lokacin kuma zaka ga yana fushi, a lokacin zaka ga yana cikin tashin an hankali. Don haka law sa'altal insana, da za ka roƙi ɗan adam, walau tarrakta ala babil insan, ko da za ka je kofan gidansa kana ƙwanƙwasawa, walau alahta alal insan, da za ka nace kana roƙon bawa, kana roƙon ɗan adam, wallahi la ghadiba mink, zai fushi da kai, zai gaji da kai, zai ji wani iri. Amma Allahu ta'ala fa kullama sa'altuhu kullama ahabbaka li'annaka laja'ata ilai. Amma Allah subhanahu ta'ala duk lokacin da ka roƙe shi, duk lokacin da ka nema a wajensa, to wannan yana ƙara maka Allah ya zama yana son ka. Daga daman Allah ya zama yana ƙaunarka, yana son ka, shikenan ka samu arzikin rayuwa, ka samu albarkar rayuwa, rayuwarka da zama mai albarka, mai kuma ainihin wato tasiri. Domin me? Allah yana ga kana komawa ne zuwa gare shi don neman mafita a cikin al'amuranka baki ɗaya. Don haka ‘yan uwa, mu zama masu yawan addu'a, masu yawan roƙon Allah subhanahu ta'ala don cimma nasara a cikin ainihin wato al'amuran mu gaba ɗaya. Ina ga saboda lokaci za mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ara mana rayuwa zuwa lokaci na gaba, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillah.